وصحبه وسلم. وبعد. Shugabanni da ma'aikata na wannan sabon asibiti Kilimanjaro, muna muku barka da zuwa wannan fada ta. Mun ji duka bayanai da ayyuka da aka sa a gaban wannan sabon asibiti. Muna da tarihi tun farkon shi kansa gina wannan asibiti da aka yi, kamar yadda kuka sani muna da tarihinsa. Kuma an gina shi tsawon lokaci aka bar shi ba a amfani da shi. Da muka ji labarin kun zo kun karɓi wannan asibiti domin a raya shi, lallai mun yi murna matuƙa ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda ka faɗa, ci gaba ne mu a wurinmu a wannan masarauta da Kano da ma duka Najeriya gabaki ɗaya. Saboda har yanzu ba ma a wannan masarauta ba ko Kano, muna buƙatar ayyuka irin na wannan asibiti da yake gabatarwa a fannin lafiya. Domin har yanzu a harkoki na fannin kiwon lafiya bai wadace mu ba. Saboda haka mun yi murna da zuwan wannan asibiti, kuma muna tabbatar muku da haɗin kanmu da goyon baya domin ci gaban masarautarmu da jiharmu gabaki ɗaya. In Allah ya yarda mu ma za mu samu lokaci mu zo mu ziyarci wannan asibiti, musamman kamar yanzu da kace kun fara aiki mataki-mataki. Kuma mun ji daɗi da kuka fito da tsare-tsare na wanda kowa an ba shi dama, ba a iyakance cewa lallai sai masu kuɗi ba ne ko waɗansu daban. Kowa an ba shi dama. Wannan tsari da kuka fito da shi lallai ya yi kyau ƙwarai da gaske. Wanda da ba a sa wannan tsarin ba, za mu ba ku shawara a fito da wannan tsarin wanda duka jama'a musamman na kewayen da suke wannan asibiti da namu mutanen karkara za su amfana. Mu a ɓangaren mu za mu ci gaba da wayar da kan jama'a musamman cikin ƙauyuka irin muhimmancin wannan asibiti da kuma yadda za su zo su ci moriyarsa. Mun yi magana da hakimi kuma ba ma shi hakimin Dawakin Kudu ba. Duka hakiman za mu ba su umarni su sanar da duka jama'a a ɓullar wannan sabon asibiti domin jama'a mu ci gajiyarsa gabaki ɗaya. Muna sake tabbatar muku da haɗin kanmu da goyon baya da shawarwari duk inda suka dace domin wannan asibiti ya tsaya da ƙafafuwansa. Muna muku fatan alheri yadda kuka fara wannan aiki lafiya. Allah ya sa a ɗore haka. Allah ya sa wannan asibiti mu mu yi alfahari da shi nan gaba. Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum.